Tashar Kundin Shahara.
Ganin cewa har yanzu a hukumance babu takamaiman maganin wannan ciwo na corona, hakan ya sa wasu gwamnatoci a Najeriya suka takaita halin kullen da suka yi wa talakawa, saboda irin halin kunci da talakawan suka shiga. Sannan kuma wasu jihohin ma sun ba da damar a yi sallar Juma'a har ma da sallar Idi, kamar misalin jihar Kano. Sai dai gwamnan Kaduna har yanzu bai amince a yi sallar Juma'a a jiharsa ba, balle kuma sallar Idi. Wannan dalili ne yasa shahararren mawaƙin siyasar nan da ke jihar Kano, wato Dauda Kahutu Rarara, ya fito ya ba wa gwamnan Kaduna shawara akan cewa ya taimaka ya bari a yi sallah a jihar. Sai dai ta tabbata cewa kiran da Rararan ya yi bai samu karɓuwa ba. Kafin nan dama dai gwamna El Rufa'i ya fitar da wani bidiyo inda yake bayyana muhimmin dalilin da yasa ya dakatar da yin sallah a jihar Kaduna, har ma ya ƙara da yin Allah ya isa ga duk masu cewa ya hana mutanen Kaduna yin sallah. Bari mu fara samu muku wannan magana ta gwamnan Kaduna.
Haram mutum ɗaya nan, mutum ɗaya nan, kuma duk ma'aikatan haram ne, ba mutane daga waje ba ne, ba a yadda wani daga waje ya shiga haram ya tarawi ba. Amma malamai waɗanda sun san gasken wannan suna gani da idansu, su suke fitowa suna ce mana wai mun hana sallah. Mun bar su da Allah, Allah ya isan mana.
A ranka da kenan yanzu a mutane su cigaba da zama gida, su cigaba da wanke hannunsu kenan, babu ranar za a ɗaga wannan abin nan kenan.
Har yanzu ba ma'aikatan lafiya, ma'aikatan kiwon lafiya da na'urorin da muke da shi na yaƙi da wannan cutan ba su haɗu ba yadda za mu ce bari a fara duba yadda za a sassauta. Muna da plan na sassautawa, amma plan ɗin na sassautawa baya da rana, domin ranar sai yadda muka ga yadda virus ɗin yake shine zai sa rana. Ku bincika duk duniya, ai Trump ya ce za a buɗe America, an buɗe. Wasu sun fara a hankali, wayan suka fara kuma sun ga sakamako. Abin da zai faru ke. Alhaji Aminu, idan akwai wani da zai ce mun, Malam Nasir da kai da Dr. Hadiza, rantsuwan da kuka yi ni na ɗauki rantsuwan na ɗora ma kaina, ku buɗe jihar Kaduna duk wanda ya mutu alhakin na kaina. In akwai wanda ya isa ya fito ya ce ya yi haka, ya zo ya karɓe wannan, kuma in tambayi malamai a ce eh ana iya ɗaukan wannan laifin wani ya ɗauka, sai mu buɗe mu gani, sai mu jira bayan wata ɗaya mu ga abin da za a riƙa yi a makabarta da asibitoci. Amma ba sai mun yi haka ba, mu leƙa jihohi da ke kusa da mu, gashi nan ana gani. Abin da muke roƙon mutanen jihar Kaduna su la'akari da shi kenan, su yi mana uzuri, su yi mana uzuri, su yi mana addu'a, Allah ya kawo ƙarshen wannan abu. Akwai wani da ya ce jiya ai ya kamata a buɗe masallatai, domin ai masallatai ne za a yi addu'a wannan ciwo ya kare. Abin da ya kawo ciwon nan ana zunubai, ana kaza, ana kaza. Ni dai duk karatun da na addinin musulunci, ni ban ce ni malami ba ne ko ban aje wani gemu ba, amma na yi karatu. Babu inda aka ce addu'a sai a masallaci Allah ke karɓanta. Duk inda kake Allah na tare da kai, duk inda kake za ka yi addu'a. To me yasa ba za a yi addu'a? Me yasa sai an tara mutane a masallaci an yaɗa wannan ciwo? Maganan kenan.
To shi kuma Kahutu Rarara ganin cewa kamar akwai wata 'yar alaƙa mai ƙarfi tsakaninsa da gwamnan Kaduna, shine abin da yasa ya fito ya bashi waccan shawara. Har ma Rararan ya ce yana da yaƙinin gwamnan zai yi amfani da shawarar tasa. Sai dai amma an samu akasi, domin kuwa shawarar Rararan bata karɓu ba. Kasancewar a wannan shekara gaba ɗaya ba a yi sallar Idi a Kaduna ba. Amma dai bari ku ji irin shawarar da Rararan ya ba wa gwamnan Kaduna, wato Malam Nasiru El Rufa'i. Duk da dai mun samu ku maganar a labaranmu na baya, sai dai wanda bai gani a can ba zai iya gani a nan.
Kuma ina amfani da wannan damar ma ina roƙon mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufai. Malam Nasiru El Rufai, dan Allah dan Annabi ka rufa ma jihar Kaduna asiri. Ka rufa mana asiri. Ka taimake mu ka buɗe garin nan ko da kwana 3 ne, mu samu sallar Juma'a nan ta ƙarshen azumi. Mu sami sallar Idi.
Mu haɗu guri ɗaya mai addu'o'i, kuma 'yan uwan abokan zamanmu su je coci, muna buƙatar addu'o'i gurin Ubangiji, idan laifi muka yi Allah ya fi mana. Saboda haka na san wannan in Allah da Malam Nasir zai yi wani alfarmar. Abin da ya sa na ce maka haka, abin da ya sa na ce maka na san zai yi, saboda ni da shi mun haɗa kai, ko kuma muna da yawa ma mun haɗa kai gaba ɗaya, mun ji mun roƙi talakawan jihar Kaduna akan su taimake mu, su ba mu ƙuri'a mai girma shugaban ƙasa ya zama shugaban ƙasa. Talakawa suka yi, suka mana wannan arzikin. Muka dawo muka ce ga mai girma Malam Nasiru El Rufa'i muna so ya zama gwamnan jihar Kaduna, kuma su ma suka ƙara mana wannan arzikin talakawa. To na san yanzu in na zo na ce ina roƙon arziki a taimake mu, a taimaki talakawan nan, a buɗe garin nan ko da kwana 3 ne, mu je gurin ibadan nan mu haɗu guri ɗaya, duk matakin da ake buƙata za a bi, za mu bi shi. Saboda malamai sun yi haƙuri, yau Juma'a wajen 7 kenan ko 8 ba a yi ba a jihar Kaduna, zuwa Lahadi wajen 8 kenan ko 7 Kiristoci ba su je gurin ibada ba. To saboda haka tunda aka yi wannan haƙurin da biyayya, to mun san duk abin da malam ya kafa a sharaɗi, maganar takunkumi ko wani wanke hannu, duk za mu bi shi. In Allah yadda na san malam ba zai ƙi mana wannan abun ba, ko kuma in ce ba zai ƙi mun ba, ko kuma ba zai ƙi mana gaba ɗaya ba, tunda dai na san dan talakawa ke yi, dan kare lafiyar su. Saboda haka dan kare mutuncin talakawa nan, dan Allah dan Annabi ka ba mu wa'innan ranakun.
Haka.
Dan Allah dan Annabi mu samu wannan Juma'a, mu samu wannan sallar Idi, abokan zan mu samu shiga wannan Lahadin su mana addu'o'i.
Haka. A ranka dai mutane da yawa za su ce a matsayinka na wanda kake tare da shi ba tun yanzu ba, ba gani zai fi kyautatuwa ka same shi kai da shi ku yi wannan maganganu ba sai ka bullo a kafofin watsa labarai ba?
A'a, ai sani ne baka yi ba har kuma. Ai ni da Malam Nasiru El-Rufai ai tub da taya ne.
Haka.
Saboda haka ko kai na ɗauke ka na ce ga wannan ya kamata a mai kaza, a mai kaza, za a yi.
Haka.
Kuma yana yi ma. Ba wai za a yi ba, ya mai. Saboda haka wannan da kake ganin nayi ba wai wani abu ne. Malam daman dan midiya ne. Duk wanda ka sani a nan yana midiya a cikin manya-manya na Najeriya, yana cikin, in bai zo ɗaya ba zai zo na biyu.
Haka.
Saboda haka wannan ba wai wani abu ba ne, tunda roƙon alfarma muke yi. Kuma roƙo ka roƙi alfarma gurin shugabanka ko na gaba da kai, ai ba wani, ai ba abu ba ne. Dan Allah dan Annabi Malam Nasiru ka taimake mu, ka rufa mana asiri, ka rufa mu talakawan jihar Kaduna asiri. A ba mu wa'annan kwana 3 ko kwana 4 mu yi wannan ibadar, mu roƙi guri ɗaya, mu roƙi Allah, in laifi muka masa Allah ya fi mana. Kuma abinda nake son faɗa maka ji, shi halin da ake ciki yanzu ana cikin wani hali ne waɗanda wasu kuma na jikin gwamna ba za su iya fitowa su gane wannan magana ba. Kowa bane ke tare da gwamna zai iya fitowa gaskiya ya faɗi halin da ake ciki yanzu. Saboda haka zai faɗi iya abin da bakin zai iya ne. Saboda haka in ka haɗa da halin da ake ciki, in ka ƙara da wani halin kuma, to abin kuma ya ta'azzara.
Haka.
To saboda haka da wannan nake ganin in Allah yarda na san wannan ma za ta faru. Saboda talaka nan sun yi biyayya bakin gwargwado.
Haka.
Kuma Nasiru daman dan su yake. To in aka ce an nemi musu alfarma ko suna neman alfarma, kaga ai ba laifi bane. Wannan in Allah yarda ba zai gagara ba, kuma ba zai zama wani abu a gurin malam ba da kuma talakawa da masu mulki ko da masu wani jagoranci na Kaduna. In Allah yarda insha Allahu da mu za a yi sallar Juma'a nan, da kuma mu za a yi sallar Idi. In Allah ya yarda Lahadi abokan zaman su je coci su mana addu'o'i. Muna fatan Allah ya sa mu yi lafiya mu kare lafiya. Na gode.
Mai dogon zamani.
Mai